Ka duba yanzu shi Bola Ahmed Tinubu, president ɗin namu, yana hawa, an ka duba tun da ya hau kwanaki kaɗan, abubuwan da ya yi ya fi na shekara 2 da wancan gwamnatin da ta tafi da ba su yi ba, shi ne yake yi yanzu.
Baya batun tallafin man fetur da mutane 'yan Najeriya suke ta kuka a kai?
To, tallafin man fetur ai in ka duba lokacin campaign, ko shi Peter Obi da Atiku, kowa korafin shi in ya hau zai cire, saboda shi tallafin man fetirin nan ba alheri ba ne. Mutane kankani suke cin amfaninsa, suke cuta, suke azurtar da kansu. So a babban abun farin ciki ne akan Allah ba mu shugaban da zai mana irin wannan abin da yanzu kaga ba layin mai.
Ana zargin kamar shi shugaba Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima sun yi amfani da damar su wurin tursasawa 'yan majalisa zaɓar abin da ba su so.
Gaskiya wannan zargi ba haka ba ne. Saboda ko akwai ai ko ina shi sa aka ce akwai shugabanci, kuma dole su tabbatar su a matsayinsu na shugabanni sun tabbatar sun tsayar da wanda suka yarda da shi, suka san zai tsaya ma al'umma aiki kuma zai abin da ya kamata.
Ana zargin kamar shi shugaba Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima sun yi amfani da damar su wurin tursasawa 'yan majalisa zaɓar abin da ba su so.
Gaskiya wannan zargi ba haka ba ne. Saboda ko akwai ai ko ina shi sa aka ce akwai shugabanci, kuma dole su tabbatar su a matsayinsu na shugabanni sun tabbatar sun tsayar da wanda suka yarda da shi, suka san zai tsaya ma al'umma aiki kuma zai abin da ya kamata. Ubangiji yana so shugabanni su ma kowa adalci, saboda in ka mutu Allah zai tambaye ka, ko musulmi ne kowa, in ka cutar da shi Allah zai tambaye ka. So shi ina ga mutum ne saboda mai adalci, mai son nunawa gaba ɗaya kowa nashi ne. So ka
Irin kamar yadda kike kai ruwa ki kai mari wurin ganin kin kare jam'iyyar APC, wasu suna ganin kamar kina shinshinar mukami ne, kamar me kike nema a baki?
Wallahi Malam Zaharaddin, ni ko ba a bani komai a gwamnatin nan ba, in dai za a abin da ya kamata, alhamdulillah. A cire talakawa cikin bala'i, wannan insecurity ɗin Allah ya raba mu da shi, da rashin wuta mu samu wuta, kowa ya wadata a ji daɗi, 'ya'yanmu su je makaranta masu kyau, a samu asibitoci masu kyau. Mu burina kenan, amma in Ubangiji Allah ya sa ina da rabo a gwamnati za a bani mukami, alhamdulillah.
Masu bibiyar mu, barkamu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To a yau muna tare da Sa'adatu Dogon Bauchi, ɗaya daga cikin mata da suke kai kawo wurin ganin jam'iyyar APC ta yi nasara a zaɓen da ya gabata, kuma suke ci gaba da fassara manufofin gwamnatin shugaba Bola Tinubu da aka rantsar ba da jimawa ba. Malama Sa'adatu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum Malam Zaharaddin. Mun tashi lafiya, ya hidimomi?
Alhamdulillah, to gashi an yi zaɓen shugabannin majalisar dokokin Najeriya, ya kika ji da wannan zaɓe?
Eh wala alhamdulillah, mun yi zaɓe cikin nishaɗi, cikin farin ciki. Allah ya tabbatar mana da burinmu, wanda shugabanninmu suka zaɓa Allah ya ba su nasara, kuma su ma 'yan takara sun yi biyayya, sun miƙa wuya, sun yi biyayya ga shugaban ƙasa, President Bola Ahmed Tinubu. To kaga wannan alama ne na nasara. Saboda duk inda shugaba yake, in har yaransa suka ga cewa ya abin da ya faɗa daidai ne ko ya dace su yi, suka bi shi, ai kaga babban nasara ne. Alamun cewa sun yarda da shi ne kuma sun san ba zai cutar da su ba.
Ana zargin kamar shi shugaba Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima sun yi amfani da damar su wurin tursasawa 'yan majalisa zaɓar abin da ba su so.
Gaskiya wannan zargi ba haka ba ne. Saboda ko akwai ai ko ina shi sa aka ce akwai shugabanci, kuma dole su tabbatar su a matsayinsu na shugabanni sun tabbatar sun tsayar da wanda suka yarda da shi, suka san zai tsaya ma al'umma aiki kuma zai abin da ya kamata. So kuma in ka duba waɗanda ba su, ai akwai wanda ba su zaɓe su ba, kuma an ce turzazawa ne ko kamar tilastawa, ba wanda aka tilasta, duk wanda suka tsaya an kira, an yi magana, an yi mitin akan cewa a zaɓi mutum ɗaya da aka ga ya dace, kuma duk sun ba da goyon baya. Wanda suka ga cewa su ba za su yi ba, ai ba su yi ba. Akwai su da yawa a House of Reps, akwai wanda ba su zaɓi wanda ya ci ba, a Senate ma haka. So wannan biyayya ne na su 'yan takara, biyayya ne na 'yan takara na cewa babba babba ne suna so su yi biyayya.
Su nuna abin da shugabansu ke so shi ma shi suke so. So ba wani tirsasawa gaskiya da aka yi.
Akwai kuma magana ta addini da ake ganin mataimakin shugaban ƙasa ya yi wata magana da ta yamutsa hazo. Ana ganin kamar wannan magana bai kamata ya yi ta ba, ke me fahimtar ki?
A tsakani ga Allah, maganan da Vice President ya faɗa, Kashin Shatima, a matsayin shi na shugaba, kasan 'yan adawa suna da yawa, kuma duk inda ka kai da iyawanka zaka ga wani ɗan adawa zai ga baka yi mai ba, kuma shi adalci yana da kyau. To a musulunci ma Ubangiji ya ce shugabanni su ma talakawansu adalci. Kana shugaba, da musulmi da Kirista gaba ɗaya naka ne, bayan da za a yi ka ƙi wani ka so wani don kai addinin ka musulunci a ce ka ƙi addinin Kirista. So shi Vice President Senator Kashin Shatima, duk wanda ya zauna da shi yake tare da shi ya san mutum ne mai kullum mai son yin adalci. Ko da ya yi gwamna a Maiduguri, idan ka tambayi Kiristocin Maiduguri, bai nuna musu bambanci ba, ya yi aiki ya bai bambanta su da musulunci da Kiristoci ba, ya ɗauke su kowa ɗaya ne. So haka kuma ni a ganina da kuma duk mai tunani, ya kamata aka baka shugabanci, amana ne Ubangiji ya baka, ka riƙe musulmi, kai hatta dabba an ce ka riƙe shi cikin adalci ne, ba ma mutum ba. So ba wani bayani da zaka ma Ubangiji in ka mutu cewa Allah baka amana mutane ka ce a don wannan ba musulmi ba ne ban mai adalci ba. Shi Ubangiji bai ƙyalewa wanda ya zalunci. Ubangiji yana so shugabanni su ma kowa adalci, saboda in ka mutu Allah zai tambaye ka, ko musulmi ne kowa, in ka cutar da shi Allah zai tambaye ka. To shi ina ga mutum ne saboda mai adalci, mai son nunawa gaba ɗaya kowa nashi ne. To ka san akwai wasu 'yan ƙa'ida 'yan musulmai da zaka ga in kai wani abu, abin da zaka yi sai ka ga su bai musu ba. So amma maganan da ya faɗa, duk da mai tunani in ya zo na bayan da za a yana musulmi ya ce ya ƙi musulmi ɗan uwansa, ba zai yiwu ba. Yana ƙoƙarin ya nuna adalcinsa ne. Wallahi ni dai za sani na da shi da kuma yadda na fahimce shi, mutum ne mai son yin adalci. In ka duba ba ma amma wai addini ba, ko kuna tare da shi da mutanen da ke tare da shi, kullum yana ƙoƙarin ya gaya ma kowa adalci, kan wani ya je an cutar da shi. So ni iyakan sani na da shi kenan gaskiya, kuma da fahimta na.
To amma kuma abin da wasu suke fargaba shine, shin su 'yan majalisar nan da fadar shugaban ƙasa ta ruwa ta tsaki wurin zaɓen su suka hau, shin za su iya aikin su yadda ya kamata ba tare da sun kawar da ido ga yin abin da ya kamata su yi ba, misali su zama 'yan amshin shata?
A ba magana, ai in ka duba waɗanda aka zaɓa kowa ya yi aiki gaban shi Tajuddin, in ka duba qualification ɗin shi da irin qualities ɗin shi, za ka ga mutum ne natsatse, mutum ne magidanci, me ake cewa dattijo. So kuma ya zauna a gidan nan wajen na huɗu kenan zan ce ko na biyar yake as member. Shi kuma Akpabio, in ka duba mutane da yawa suna son shi saboda shi ma mutum ne mai kirki wanda ake ga cewa eh zai kwatanta adalci a cikin gidan. So ni ban ga cewa za su zama in anshin shata ba. Kuma in ka duba yanzu shi Bola Ahmed Tinubu, president ɗin namu, yana hawa, in ka duba tun da ya hau kwanaki kaɗan, abubuwan da ya yi ya fi na shekara 2 da wancan gwamnatin da ta tafi da ba su yi ba, shi ne yake yi yanzu. So alhamdulillah kuma.
Amma Sa'adatu Dogon Bauchi, kada mi nisa, kin ci abubuwan da shugaba Tinubu ya fi shekara 2 baya, batun tallafin man fetur da mutane 'yan Najeriya suke ta kuka a kai.
Duk mutane. To tallafin man fetur, ai in ka duba lokacin campaign, ko shi Peter Obi da Atiku, kowa korafin shi in ya hau zai cire, saboda shi tallafin man feturin nan ba alheri ba ne. Mutane kankani suke cin amfaninsa, suke cuta, suke azurtar da kansu. So a babban abun farin ciki ne akan Allah ba mu shugaban da zai mana irin wannan abin da yanzu kaga ba layin mai. Kuma ina tabbatar maka nan da watanni ne kaɗan wannan ma sai ya zama kamar fiyo wata. Wallahi man nan sai an siye shi kamar fiyo wata, saboda mazalinta macuta su suka zo suka ɓata harkar man nan. Maimakon tallafin da ake sa su taimaki mutane, a'a kawai su suna ƙara wa kansu ƙarfi ne.
To kuma kowane shugaba da yake neman takara, burin shi in ya hau ɗin, dukkansu da Atikun dukkansu sun ce a kowane interview sun ce za su cire wannan tallafi. So cire wannan tallafi shine alheri, shine ya dace a wannan ƙasa namu.
A ƙarshe-ƙarshe, Sa'adatu Dogon Bauchi, irin kamar yadda kike kai ruwa ki kai mari wurin ganin kin kare jam'iyyar APC, wasu suna ganin kamar kina shinshinar mukami ne, kamar me kike nema a baki?
To, Malam Zaharaddin, ka san aka ce mulki da arziki na haina hannun Ubangiji, ko ba haka ba? Kuma in Allah ya sa muna da rabo, dole a ba mu. Mu da mun yi yaƙi, mun tsaya ne, mun tabbatar an kawo Bola Ahmed Tinubu saboda muna mashi kyakkyawan zato. Mun san shugaba ne mai adalci, mun san za su yi mana adalci, kuma yanzu alhamdulillah mun fara gani. Wallahi Malam Zaharaddin, ni ko ba a bani komai a gwamnatin nan ba, in dai za a abin da ya kamata, alhamdulillah. A cire talakawa cikin bala'i, wannan insecurity ɗin Allah ya raba mu da shi, da rashin wuta mu samu wuta, kowa ya wadata a ji daɗi, 'ya'yanmu su je makaranta masu kyau, a samu asibitoci masu kyau. Mu burina kenan, amma in Ubangiji Allah ya sa ina da rabo a gwamnati za a bani mukami, alhamdulillah. Ka san komai rabo ne. Kuma ba wai sai kana gwamnati kana da mukami ne Allah zai maka arziki ba, a'a. A hakan ma sai ka ga in ma ba a baka mukamin ba, sai ka ga kai din ma ba baka da mukamin kana taimakon mutane. Kamar yanzu yadda muke yi, ban taɓa riƙe mukami ba, amma na tabbatar abubuwan da nama mutane nake taimaka ma talakawa daidai ƙarfi na, daidai gwargwado na, wasu masu mukamin ma ba su yi haka ba.